Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin 'yar leƙen asiri wanda Fatima Rabi Janyau ta wallafa. Baba bai iso gidan ba sai da ya biya ta shayoyo musu shatar mota wadda ta kai su har can ƙauyen. Cikin ɗacin rai suka yi sallama da iyayen nasu, inda suka yi musu addu'ar sauka lafiya. Da taimakon samarin unguwar aka sanya Miswar a bayan motar ta hanyar kwantar da shi. Da yake motar golf ce, Hisham na gama shigar musu da kayansu a boot, shi ma ya shiga motar. Lokacin da za su wuce, kuka Inna ta fashe da shi tana mai yi musu addu'ar Allah ya tsare hanya. Gabaki ɗayansu sai da jikinsu ya yi mugun sanyi, sai suka ji tamkar masu fasa yin tafiyar. Da ƙyar baba ya rarrashe ta ta yi shiru, sannan suka koma cikin gida. Yayin da direba ya ja su suka bar cikin unguwar tare da kama hanyar zuwa ƙauyen Madako. A can hayin talla kuwa, a nitse Bilal ya iso wurin mutanen da ke ta alwala domin gabatar da sallar azahar. Bai ce wa kowa ƙala ba, shi ma ya ɗauki buta ya fara alwalarsa. Hakan ya sa duk suka bi shi da kallo cike da mamaki. Shi kan bai kula su ba, ya ci gaba da alwalarsa. Yana idar da alwalar ya ƙarasa cikin masallacin da ke kusa da fadar hakimi wanda Malam Babba ke limanci. Har lokacin sai bin sa da kallon mamaki ake yi. Bayan an idar da sallar ne ya miƙe daga inda yake tare da ratsa tsakiyar mutanen har ya isa gaba wurin Malam Babba tare da ɗaukar lasifika ya shiga karatun Suratu Yusuf cikin ƙira'a mai daɗin gaske wacce ta janyo hankalin dukkan wani wanda ke masallacin. Masu ƙoƙarin fita ma kasawa suka yi, duk suka zauna suna bin sa da kallon mamaki. Sai da yayi kusan sumuni biyu sannan ya dakata. Wani murmushin jin daɗi Malam Babba yayi tare da faɗin, "Alhamdulillah, Allah abin godiya. Ya samu sauƙi ne, Malam Babba?" Na Ali da ke sahun gaba yayi saurin tambaya. Jiyawa Malam Babba yayi ya fuskance shi da kyau sannan ya ce, "Da yardar Allah, sai dai har yanzu yana buƙatar addu'ar mu. Kullum cikin yi masa ita muke yi, ai musulmi ɗan uwan musulmi ne," in ji na Ali kamar wani na Allah. Dan murmushi Malam Babba ya sake yi sannan ya ce, "To madalla, Allah ya saka da alkhairi." Na Ali da sauran mutanen da ke masallacin suka amsa da amin amin. Wani murmushi Bilal ya yi tare da ficewa daga cikin masallacin ta wata 'yar ƙofa da ke gaba, wacce Malam Babba ke shigowa ta cikinta. Misalin ƙarfe 4:30 Kuzim ta bar MCTV, kasantuwar babu aikin da za ta yi, ga kuma ta fara jin yunwa saboda kofi ɗin da ta sha tun safe ne kawai a cikinta. Kai tsaye kamfanin layin CTS ta wuce ta sayi wani SIM card ɗin sannan ta yi masa rajista. Sai dai ba da sunanta da bayananta ba, tana barin wurin ta kama hanyar zuwa gidan su Saima domin cin abinci. Momi kawai ta tarar a gidan don daga Saima har Nihat ba sa nan. Bayan sun gaisa da Momi ne ta zubo mata abinci, sai da ta yi nak sannan ta yi wa Momi sallama ta bar gidan. Sai misalin ƙarfe 5:10 sannan ta iso gida. Ko wanka ba ta tsaya yi ba, ta duka aiki a laptop ɗinta. Sai ta shafe kusan minti 30 sannan ta dakata tare ɗaukar wayarta da nemo wata namba ta kira. Ana magana kai tsaye da kamfanin sadarwa na NWS. Wani irin taimako ake buƙata? Abinda wata mace ta faɗa kenan cikin harshen Turanci. A nitse Kozim ta yi mata bayanin kanta tare da faɗa mata kalar taimakon da take buƙata. Sannan ta karanto mata numbers ɗin da Bilal ya turo mata, inda matar ta ce ta bata nan da mintuna 5. Ba tare Kozim ta yanke kiran ba, ta ci gaba da aiki da laptop ɗinta bayan ta ajiye wayar akan cinyarta tare da sanya ta a handsfree. Minti 5 na cika daidai ta ji matar na faɗin, "Zubair Ahmad Naira, location Acid Road behind TT Motor Park Raddal." "Okay, thank you," Kuzim ta faɗa cike da farin ciki. Matar ta ce mata, "You are welcome." Daga haka kiran ya yanke. Nan Kuzim ta sake duƙufa akan binciken wane ne Zubairu Naira. Sai ta shafe kusan rabin awa tana bincike sannan ta yi nasarar samo wasu muhimman bayanai game da shi. Bayan ta gama duba abin da bayanan suka kumsa ne ta kira Bilal tare da labarta masa nasarar da suka samu. Ta kuma sanar da shi hanyoyin da ta yi amfani da su. Ba ƙaramin farin ciki Bilal ya yi ba, nan ya shiga jinjina wa ƙoƙarinta tare da yaba mata. Sun ɗauki tsawon wani lokaci suna tattaunawa akan plan ɗinsu na gaba sannan suka yi sallama. Miƙewa ta yi bayan ta rufe laptop ɗin nata sannan ta wuce bedroom da hanzari ta shige ta cire kayanta tare da ɗaura wani white towel. Sannan ta watsa ban ɗaki domin ta watsa ruwa. Bata wani jima ba ta fito bayan ta gama shafe jikinta da cream, ta shirya cikin wasu jajayen kayan bacci da suka yi mugun yi mata kyau. Daga haka ta koma falo tare da kamo news channel tana kallo. Kiran sallar magariban da aka fara ne ya sanya ta miƙewa ta koma bedroom domin gabatar da sallah. Tana kammala sallar ta sake komawa falo, wayar da ta ɗauka tare da saka new SIM card ɗin da ta siyo. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ɗauki duk wasu muhimman numbers daga layinta zuwa sabon layin. Tana gamawa ta cire tsohon layin nata ta bar sabon kawai a cikin wayar. Karfe 8:30 na dare sai mata iso gidan tare da wata mace. Bayan sun gama gaisawa da Kozim ne take yi mata bayanin wacce za ta riƙa yi mata aiki ce ta zo da ita. Sai dai ba za ta riƙa kwana ba domin tana da yara guda biyu. Za ta riƙa zuwa ne ƙarfe 7 na safe ta koma gida ƙarfe 7 na dare.
Cike da gamsuwa Kozim ɗin ta ce babu matsala, sannan ta yi mata bayanin ayyukan da za ta riƙa yi mata, girki ne da gyaran gida kawai, tare da faɗa mata dokokin aikin nata. Nan matar mai suna Mardiya ta ce insha Allahu za ta kiyaye. Daga bisani suka sallame ta bayan sun kai ƙarshen maganar a gobe za ta fara aikinta. A lokacin ne Saima ta shiga yi wa Kuzim zancen su Miswar tun daga farko har ƙarshe, sannan ta ɗora da faɗin, "Kuzim, kin ce za ki shawo kan matsalar, amma gashi nan kin share zancen, wallahi na tausaya musu matuƙa." Wata nan nawayar ajiyar zuciya Kuzim ta sauke, sannan ta ce, "I'm sorry ban faɗa miki ba, na ra'e da shawo kan matsalar, ina nufin na dakatar da bibiyar tasu da ake yi." Cikin mamaki sai mata ce, "Amma me yasa baki sanar da ni ba? Da yanzu ba sai in yi musu bayani ba?" "Bayanin ki ba zai yi tasiri ba, tunda mahaifiyarsu ta riga da ta yanke hukunci." "Haka ne kuma," sai mata faɗa a hankali. Shiru suka yi, babu wanda ya sake yunkurin cewa wani abu a cikin su. Da alama dukkaninsu sun faɗa duniyar nazari ne. Bayan sati 2, su Kuzim suna ta samun nasarori da dama akan binciken da suke yi, saboda yadda suka tsananta bincike ko isasshen baccin kirki ba sa samun yi. Wanda sanadiyar hakan yasa duk suka yi 'yan rama, musamman ma Kuzim da dama ba wani auki ne da ita ba. A ɓangaren MCTV kuwa ba ƙaramin jajircewa Kuzim ke yi ba wurin ganin ta gudanar da ayyukanta cikin tsari tare da tsantsar ƙwarewa. Daga fara aikinta a wurin zuwa yanzu ta samar da ci gaba da dama a gidan talabijin ɗin, wanda sanadin hakan ya wanzar da farin ciki a zukatan manyan wurin. Sai murna suke yi sun samu jajirtacciyar ma'aikaciya wacce ba su taɓa samun irinta ba. Ko da wasa ba sa fatan rabuwa da Kozim domin ta zamo musu fitila mai haske a cikin MCTV ɗin. Duk wani abu da za a aiwatar sai an nemi shawararta. Sannan tashar ta sake samun dubban masoya ta ɓangarori da dama duk ta sanadin zuwan Kozim. Ba ƙaramin girmama ta ƙananan ma'aikatan wurin suke yi ba, ganin yadda manyan suke martaba ta, ko kaɗan ba ta nuna musu halin muskilancinta ko kuma ta sha musu mur. Tana sakar musu fuska babu laifi, musamman Hulaim sun saba da ita sosai, tamkar sun daɗe da sanin juna, saboda Hulaim tana da nutsuwa tare da sanin ya kamata. Uwa uba kuma ga ƙwazo a wurin aikinta, hakan yasa take burge Kozim. Wani lokaci idan bata komai takan kira ta ofis ɗinta su yi hira. Yanzu tare suke zuwa wani itiri na Larabawa da ke kusa da su cin abincin rana, wanda Hulaim ɗin ce ta roƙe ta akan ta daina barin kanta da yunwa kar ta yi mata illa, dan ta riga da ta fahimci halin rashin son cin abinci na Kozim, wanda abin ya riga da ya bi jikinta. Da farko kin amincewa ta yi, sai daga bisani ta amince ganin yadda Hulaim ɗin ta nuna damuwarta. To kullum idan sun kammala sallar azahar sai su fita zuwa itiri ɗin, wani lokacin su je a ƙasa, wani lokacin kuma su fita a mota, duk da ba su da wani nisa a tsakani. Tun lokacin da su Isham suka isa ƙauye, Kawu Isuhu ya tattara hankalinsa ga baki ɗaya akan yi wa harbin da ke cinyar Miswar kalolin magungunan gargajiya. Ga kuma yana shan magungunan da sai mata kawo masa na asibiti a ɓoye, saboda Kawu Isuhu baya bari, a cewarsa maganin asibiti duka shirme ne. Cikin iyawar Allah sai ga Miswar ya fara samun sauƙi don ya rage jin zafi da raɗaɗin da yake ji a cinyar tasa. A halin yanzu suna jin daɗin zama a ƙauyen saɓanin farkon zuwansu, sai dai ɗaya ɓangaren suna matuƙar kewar iyayensu, duk da kusan kullum sai sun kira su a waya domin tabbatar da lafiyarsu. Lokacin da Inna ta faɗa musu kalolin alkhairan da Saima ke yi musu da kulawar take ba su, sun yi matuƙar farin ciki tare da nuna jin daɗin su. Ballantana da suka ji duk safiyar Allah kafin ta wuce wurin aikinta sai ta biyo ta duba lafiyarsu, idan kuma ta dawo sai ta biyo. Cike da farin ciki suka kira ta a waya suka yi mata godiya tare da fatan alkhairi. Ta ɓangaren Mr. Salamu kuwa ya yi kiran lambar Kozim ya fa ƙirga, amma abu ɗaya kawai ake ce masa, wato a kashe take. Cikin damuwa ya kira Abba yana tambayar sa Kozim tana lafiya kuwa, sannan me ya samu wayarta da kullum take a kashe. Sai dai a lokacin shi ma Abba amsoshin da yake buƙatar samu kenan, don kuwa kusan kullum sai ya gwada kiranta baya samu. Nan yayi masa ƙaryar lafiyar ta ƙalau, wayar ta ce ta faɗi, amma za ta yi welcome back ɗin layin ta cikin kwanakin nan. Sai a lokacin ne hankalin Mr. Salami ya ɗan kwanta. Shi kuwa Abba hankalinsa bai kwanta ba har sai da Alhaji Idris mahaifin Saima ya tabbatar masa da cewa Kozim tana nan lafiya kalau. A zuciyarsa ya ce halakam ta kashe wayar ne saboda yanayin aikin da suke yi. Daga haka ya bar zancen, sai dai yana matuƙar kewar 'yan lelan tasa. Ta wani ɓangaren kuma yana cike da zillumin daina jin ɗoriyar Sarabson. Kuzim kam dama ta san sarai Abba zai damu da rashin jinta na tsawon wani lokaci, amma haka ta dake don son aiwatar da wani babban ƙuduri nata. Sai dai suna gaisawar sirri da Amma ta sabon layinta, amma ta roƙe ta akan kada ta sanar da Abba ta canja wani sabon layi.
Ko kaɗan bata damu da wani abu ba wai shi Mr. Salami. Ranar Asabar suna can Falala Eatery, wani katon eatery ne da ya kasance na kowa da kowa, sai dai marasa ƙarfi sun fi tururuwar zuwansa. Duk inda ka duba a wurin, tebur ɗin cin abinci ne barjik da aka zagaye su da kujeru kusan uku. Wasu akwai mutane a kai, yayin da wasu babu mutane, sai dai mutane sai tururuwar shigowa eatery ɗin suke yi kamar za a yi wani biki ko taro. Kuzim ce zaune akan ɗaya daga cikin kujerun wurin tana danna wayar ta hankali kwance. Jikinta sanye da wata tsadaddiyar bakar abaya mai shegen kyau. Ta yane kanta da mayafin abayar sai zuba uban kamshi take yi. Fuskar ta kuwa rufe take da face mask yayin da idanuwanta ke kafe da wani tsadaddan glass. Anya mutumin nan zai zo wurin nan kuwa? Yanzu fa har ƙarfe 12. Ta furta a hankali yanda ko kana kusa da ita ba lallai ne kunnuwanka su jiyo maka abin da ta faɗa ba. Idan ka ganta sai ka rantse da Allah ka ce babu abin da take yi, a zaune kawai take a wurin. Sai dai abin ba haka yake ba. Ta cikin Bluetooth ɗin da ke makale a kunnenta na dama ta tsankayo muryar wani mutum yana faɗin, "Zai zo Kuzim, mun riga da mun tabbatar da hakan. So ina da yaƙinin yana kan hanyar zuwa a yanzu, idan kuma ya canja taku fa." Saurin yin shiru ta yi sakamakon hango convoy ɗin wasu jahilan motoci kusan guda shida sun kunno kai cikin farfajiyar wurin, don dama gate ɗin eatery ɗin abu ɗaya yake tuntuni. Gashi nan ya iso, ta faɗa a hankali tana ci gaba da kallon motocin. "Ok, ki kula sosai Kuzim, kin ji? Allah ya taimaka ya ba mu sa'a." Ta ce amin. Tana gama faɗin haka ta yanke kiran. Ga hasken talakawa nan ya iso, cewar ɗaya daga cikin wasu samari biyu da ke zaune a teburin gefenta na dama. Hakan ya sa ta ɗan kai dubanta zuwa gare su a nutse, sai dai ko kaɗan ba su fahimci hakan ba. Murmushi ɗaya saurayin ya yi tare da faɗin, "Ai mutumin nan da yardar Allah ɗan aljanna ne. Kai, wallahi ban taɓa ganin bawan Allah mai tausayi da ƙaunar talakawa irinsa ba. Yanzu fa shi ma zama zai yi a cikin mu ya ci abincin nan ba tare da nuna ƙyamarsa a gare mu ba, wanda hakan ya zame masa ɗabi'a. Duk ranar Asabar zai zo wurin nan. Idan ko kaga bai zo ba, to tabbas yana da wani babban uzuri mai ƙarfi ko kuma baya cikin jihar nan. Da Allah me kake tsammani idan wannan adalin mutumin ya zama shugaba a gare mu? Shakka babu wannan idan ya shugabance mu za mu samu adalci a cikin jihar nan. Talakawa za su samu walwala sosai, sai dai kash, siyasar bata gabansa kwata-kwata, ya fi son kasuwancinsa. Wallahi ya huta wa rayuwarsa. Menene a cikin siyasar banda tashin hankali da rigingimu? Ka ganni nan, wallahi Allah in dai har zan shahara a harkar kasuwanci na, ni ko babu ruwana da siyasa ko wani aikin gwamnati." Daga haka suka miƙe suna ci gaba da maganganunsu tare da barin wurin suka bi ayarin sauran jama'ar da ke ta tururuwa zuwa wurinsa. Da kallon tausayi Kuzim ta bi bayan su tare da girgiza kanta ta ce, "Mutum mugun bawa, tabbas mugu bai da kama." Dama tun da motocin suka gama parking, security suka farfito daga cikin motocin tare da barbazuwa ta ko'ina domin kariyar lafiyarsa. Sai bayan minti 5 sannan direban mota ta uku wacce yake ciki ya fito tare da isa backseat ya buɗe masa murfin motar, sannan ya ja gefe kaɗan yana jiran fitowarsa. Ƙafarsa ta dama ya fara zurowa waje wacce ke sanye da wani arnar rufaffen takalmi baƙi wanda adadin kuɗaɗensu zai kai kimanin miliyan 2.5. Sai da ya kusan minti 10 sannan ya yi da fitowa ga baki ɗaya daga cikin motar, wayarsa makale a kunnensa. Sai dai ba magana yake yi ba, alamar dai yana sauraron wata magana ce mai muhimmanci a cikin wayar, yayin da fuskarsa ke ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Cikin azama direban ya fiddo wata ƙaramar jaka daga cikin motar sannan ya maida ƙofar ya rufe. Hasken talakawa, hasken talakawa, abinda mutanen wurin suke ihun faɗa kenan, mazansu da matansu, manya da matasa, tare ɗaga masa hannayensu, fuskokinsu ɗauke da farin cikin ganinsa, yayin da wasu suke faɗin, "Allah dai ya tsare mana kai, ya kare ka daga sharrin magauta. Ɗan aljanna, uwarka ta yi sa'ar haihuwa." Tsantsar farin ciki ne ya hana shi ɗaga ƙafarsa ya tsaya a wurin yana kallon mutanen. Sai dai har lokacin wayarsa na makale a kunnen nasa. Duk da kuwa tuna hayaniyarsu ta hana shi jin abin da ake faɗa masa a cikin wayar. Hakan ya sa ya ciro wayar daga kunnensa ya katse kiran tare da sake ƙawata fuskarsa da murmushi. Sannan shi ma ya shiga ɗaga musu hannuwansa. Nan fa wurin ya sake hargitsewa da hayaniyar jama'a. Wasu tsadaddun suit ne sanye a jikinsa ash color da suka yi mugun yi masa kyau, kasancewarsa farar fata. Daga kallon farko idan ka yi masa za ka tabbatar da naira ta gama ratsa shi. Duka-duka ba zai haura shekaru 46 ba a duniya. Ganin ya fara tako ya sanya wasu daga cikin securities ɗin nasa isowa wurinsa suka saka shi a tsakiya. Da ƙyar suka sama masa hanyar wucewa tsakiyar mutane. Suka nufi masaukinsa na musamman da yake zama duk lokacin da ya zo, yayin da mutane suka biyo bayansu tamkar waɗanda suka ga shugaban ƙasa. Kuzim kam har zuwa wannan lokacin tana zaune a inda take, sai dai ko inuwarsa bata samu gani ba saboda yadda mutane suka yi dafifi a wurin da yake. Ko da yake ganinsa da rashin ganinsa ba shine damuwarta ba, tunda dai ta riga da ta tabbatar da ya iso wurin.
Sai bayan ya zauna a masaukinsa ne aka umarci kowa ya je ya zauna. Nan fa aka zazzauna. Kusan duk tebul ɗin da ke wurin akwai mutane a kansa. Akalla mutanen da ke wurin za su haura 150. Ganin kowa ya nutsu ne ya sanya ma'aikatan wurin suka fara fitowa da manyan trays daga cikin inda suke girke-girke. Kowane tire an jera kalolin abinci a cikinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara bin table by table suna tambayar mutane kalar abincin da ke buƙata da kuma drinks, duk wanda ka faɗa sai a ajiye maka. Cikin ƙanƙanin lokaci jama'a suka fara kwasar abincinsu. Dan da yawa wasu daga cikinsu an daɗe ba a haɗu ba. "'Yan mata, me kike da buƙata?" Ɗaya daga cikin ma'aikatan da ke raba abincin ya tambayi Kozim daidai lokacin da ya iso wurinta. "Babu," ta faɗa masa a taƙaice. Sannan ta ci gaba da danna wayarta, ba ƙaramin mamaki ta bashi ba, sai dai bai ji abin da tsayi ba ya yi gaba abinsa domin ci gaba da rabawa sauran jama'ar da suka yi ragowa. Duk wani wanda ke wurin sai da ya samu abinci, inda tuni wasu suka kai nasu, sai 'yan ƙalilan ne ba su cinye ba. Kaɗan-kaɗan ne hayaniya ke tashi a wurin, duk wanda zaka kalli fuskarsa ɗauke take da farin ciki, yayin da wasu ke dariya cike da nishaɗi. Alhaji Zubairu Ahmad Naira, wato shahararren ɗan kasuwar nan namu da ya riƙe Allah ɗaya, wanda ya saba share wa talakawa kukansu, yau ma ya sake halin nasa na girma, inda ya ba da kyautar zunzurutun kuɗi har kimanin naira miliyan 4 domin a raba wa duk wanda yake cikin wannan gurin. Sautin muryar wani babban mutum ne ya ratsa ilahirin kunnuwan jama'ar da ke wurin ta cikin wata irin lasifika mai aman sauti. Ai yana gama rufe bakinsa wurin ya ɗauki wani ihun murna, duk da wannan ba shine karan farko ba, amma kyautar yau ta yi musu daɗi, musamman da ya kasance ana tsakiyar wata. Murna jama'ar wurin suka ci gaba da yi tamkar waɗanda aka yi wa albishir da aljanna, yayin da waɗansu ke ta kwarara masa ruwan addu'o'i na musamman. Girgiza kai Kozim ta yi cike da takaici, a hankali ta furta, "Ya Rabbi, wannan wace irin duniya ce muke ciki haka mai ɗauke da azzaluman mutane kala-kala? Me manyan ƙasar Sarbik ke son mai da talakawan ƙasar nan ne? Me yasa suke so su zame musu fuskoki mabambanta?" Alhaji Zubairu Naira na murmushi ya miƙe tare da ɗaga wa jama'ar wurin hannuwansa alamar zai wuce, dan sauri yake yi akwai inda zai je. Nan suka shiga yi masa godiya. Sai dai ko da wasa ba su yi yunƙurin miƙewa domin su yi masa rakiya ba, saboda kyakkyawan albishir ɗin da aka yi musu duk ya kashe musu jiki. Ga kuma yadda ƙasar ta canza, kana yin wani dogon motsi sai dai ka ji asalansa an yi wub da haƙarƙaranka, kana ji kana gani babu yanda za ka yi. Daga haka securities ɗinsa suka take masa baya ya bar wurin, duk inda ya wulga sai an ɗago masa hannu. Shi dai murmushi kawai yake yi musu. Sai a wannan lokacin ne Kozim ta samu damar ganinsa ta kuma ƙare masa kallo har suka isa wurin da suka ajiye motocinsu. Cikin sauri aka buɗe masa mota ya shiga, sannan securities ɗinsa su ma duk suka faɗa motocinsu, tare tayarwa suka fara ƙoƙarin barin wurin. Kuzim na ganin ficewar cikin wurin ta miƙe a nitse tare da kara wayarta a kunne tamkar tana waya. Bata damu da yadda mutane ke binta da kallo ba har ta bar wurin. Da ɗan hanzari ta fito ta isa inda ta yi fakin motar ta tare da buɗewa ta shiga, sannan ta tada ita ma ta bar itiri ɗin. Titin da take da tabbacin sun bi ita ma nan ta bi, sai dai ko walƙiyar motocinsu bata gani ba. Hakan yasa ta yi sauran sauke face mask ɗin fuskarta tare da kai ɗaya hannunta wanda bata driving da shi jikin wata na'ura mai kamar ƙaramar TV wadda ke gaban motar. Ta shiga danna wasu lambobi, nan take na'urar ta kunnu. Abin da ke bayanta ne tare da motoci na'urar ta fara hasko mata. Ganin haka yasa ta sake yan danne-danne a na'urar, sai kuwa gashi ta hasko mata convoy ɗin motocin Alhaji Zubairu Naira da ke gabanta, wanda suke da 'yar tazara kaɗan a tsakaninsu. Wani murmushi ta yi tare da ƙara gudun motar ta domin ta cin musu. "Ya ake ciki ne AB? Shin akwai wani abu ne da aka hasaso?" Khalil ya faɗa yana kallon mutumin da ke zaune gefen mai zaman banza. Ɗan muskutawa AB ɗin ya gyara zaman sakana ya ce, "Ƙwarai koyan labai, ai hasashe na yana bani akwai abin da suke ɓoye mana, duba da yanda suke yawan shiga mitin kusan kullum." Wani jairin murmushi Khalil ya saki tare da ɗan bugun sitiyarin motar sannan ya ce, "Ni ma ina jin hakan a jikina AB, sai dai ina so ka sa ido sosai kuma ka yi iya ƙoƙarinka wurin ganin ka binciko min koma menene. Muddin ka yi min hakan na yi maka alƙawarin zan mayar da kai babban attajiri. Baka da matsala da wannan yallaɓai, kai dai kawai ka tsammace ni a kowane lokaci. Bari in koma ciki tun kafin 'yan sa ido su gan mu tare." AB ya faɗa wa Khalil. Kai kawai Khalil ya gyaɗa masa bai ce komai ba. Daga haka AB ya buɗe motar ya fita. Sai da ya shige cikin hukumar tasu sannan Khalil ya tada motarsa tare da barin wurin, yana saka abubuwa da dama a cikin ransa. Tabbas yanzu wasan zai soma, saboda duk wanda ya ci tuwo da ni to miya ya sha. BG Atiku, sai ka yi nadamar wannan dakatarwar da ka yi min. Ku da kanku zan nuna muku ba iya mata kawai ne suka iya tugu da makirci ba. Wata ɓoyar ajiyar zuciya Kuzim ta sauke daidai lokacin da ta hango motocin a gabanta, sai tsala uban gudu suke yi akan lafiyayyen titi tamkar za su tashi sama. Cike da iya taku take bin bayan su ta yadda babu wanda zai fahimci su take bi. Da haka har suka iso gab da wasu sabbin tagwayen tituna.
Wanda ɗaya yayi gabas, ɗayan kuma yayi yamma. Sai dai babu yawan ababen hawa akan titunan. Rage gudu motocin suka yi tare da fara tafiya a hankali, yayin da motar farko da ta biyu ta yi titin da yayi gabas, ita kuma mota ta uku wacce Alhaji Zubairu Naira ke ciki ta yi titin yamma, inda babu ɓata lokaci sauran ragowar motocin uku da ke bayanta suka yi titin gabas suma. Ya zama na motar da yake ciki ce kawai ta bi titin na yamma. Hakan ya bayar tabbacin baya buƙatar rikiyar securities ɗin nasa kenan a inda zai je. Dama Kuzim na ganin sun rage gudu ta dakatar da motar ta tana kallon yadda suka rarrabu. Abinda bata yi tsammani ba kenan, sai da convoy ɗin motocin suka ɓace wa ganinta sannan ta tada motar ta tare da yin titin yamma ta rufa wa motar su baya. Gudu sosai direban yake falfalawa akan titin kai ka ce za su bar duniya ne. Yayin da Alhaji Zubairu Naira ke hakimce a cikin motar yana kallon labarai a tibin jikin motar. Vibrating ɗin da wayarsa ta yi ne ya sanya shi ɗauke idanuwansa daga kallon labaran da yake yi. Ya sauke su akan screen ɗin wayar da ke gefensa. Ganin mai kiran nasa ya sanya shi saurin ɗauka tare da ɗaga kiran. "Gani nan akan hanya, ku bani nan da minti 40 zan ƙaraso insha Allah." Abin da ya faɗa kenan, ban ji me aka ce masa ba. Daga nan ya kyalkyale da dariya tare da faɗin, "Allah ya taimaki mai gida. Yanzu dai a ajiye wannan zancen a gefe har sai na ƙaraso." Daga haka yanke kiran tare da ci gaba da kallon labaran. Tafiya mai tsayi sosai suka yi kamar za a tafi wani gari, kana suka shigo cikin wani yanki mai faɗin gaske. Duk inda ka duba kangwayen manyan gine-gine ne, daga yanayin wurin kawai zai tabbatar maka da an kawo ƙarshen fita daga garin Raddal ta ɓangaren yamma, don kuwa kana hango dazuzzuka daga ɗan nesa. Tsayawa Kuzim ta yi har sai da motar tasu ta sauka daga kan titi tare nufar wata hanya mai faɗi, sai a sannan ne ta tada motar ta tafi bayan su, sai dai wannan karan a hankali take driving ɗin. Gaban wani katon gini mai mugun faɗi da tsawon katanga motar ta tsaya, kana direban ya yi saurin fitowa tare da zagayawa ya buɗe masa ƙofa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya fito daga cikin motar yana faɗin, "Fauzi, yi maza ka ciro akwatin da ke bayan boot ɗin nan." Cikin girmamawa ya rusuna ya ce, "To mai gida." Yana gama faɗin haka ya isa boot ɗin ya buɗe tare da ciro wani baƙin akwati. Daga haka suka bi ta ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan. A ɗan nesa kaɗan Kuzim ta faka motar ta, kana ta yi saurin mai da face mask ɗin da ke fuskarta tare da buɗe box ɗin gaban motar ta ciro wata baƙar bindiga da wata ƙaramar na'ura mai haɗe da abin hangen nesa da ɗauko sautin murya daga nesa. Daga haka ta buɗe ƙofar motar ta fita ba tare ta ɗauki wayarta ba. Sai da ta ƙare ma wurin kallo tsaf ta tabbatar da babu motsin kowa sannan ta sa kai zuwa wurin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale.